Astaghfirullah, astaghfirullah, mun tuba ya Allah, mun tuba ya Allah. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaya wannan annoba babba, coronavirus, ba domin mu ba. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaya wannan annoba babba, coronavirus, ba domin mu ba. Astaghfirullah.
Masu mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da shan ruwa, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na yaƙi da cutar mashaƙo. Shirin da tashar gidan talabijin ta Standard Voice, wato SBTV, ke ɗaukar nauyin kawo muku a kowace rana domin faɗakar da ku da kuma ilmantar da ku, musamman halin da duniya take ciki dangane da wannan annoba ta coronavirus ko kuma COVID-19. Domin tattaunawa a cikin wannan shirin dai, kamar kullum, 'yan jarida ne muke gayyatowa waɗanda su ne a sahun gaba wajen yaƙi da wannan annoba. Kamar kullum, na sake gayyato gogayen naku wayanda ke taya mu bayani a cikin wannan shirin, wanda kamar kullum, kamar yadda kuka gani, muna tare da shugaban wannan gidan talabijin, wanda kuma ɗan jarida ne masani akan tattalin arzikin ƙasa, wato Malam Ibrahim Dosara. Malam Ibrahim, muna maka barka da shigowa a cikin wannan shirin.
Malam Dahiru, barka da yau, kuma kwana biyu ban shigo.
Kwana biyu gaskiya, Malam Ibrahim.
Da masu kallon mu, barkan mu da haka.
Muna kuma tare da sakataren ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar Zamfara, wanda kuma ma'aikaci ne a kamfanin dillancin labarai na ƙasa, wato NAN, Malam Abubakar Ahmad. Ranka muna maka barka da shigowa.
Barka da Malam Dahiru, masu kallon barkan mu da azumi.
Masu kallon mu, kamar kullum, suna na Ɗahiru Sama'ila Mafara, ni ne zan jagoranci gabatar da wannan shirin. Da bayan tattaunawa da muka saba yi a yau, shirin zai duba ci gaban da aka samu sakamakon ɓullar wannan cuta ta COVID-19, musamman a ɓangaren kimiyya da fasaha da kuma ƙere-ƙere. Kamun mu shiga cikin wannan, bari mu fara kawo muku bayani dangane da alƙaluma da kuma yadda wannan cutar take tasiri ga ƙasashen duniya. Malam Abubakar, bari in fara da kai. Yau muna ranar Litinin, 18 ga watan 5, shekara ta 2020. To, me ake ciki a faɗin duniya, musamman dangane da adadin mutanen da suke ɗauke da wannan cuta da kuma waɗanda suka rasa rayukansu sakamakon wannan cuta, har ma da waɗanda suka samu waraka, da kuma jerin ƙasashen da suke kan gaba waɗanda suke ɗauke da mutanen da suke ɗauke da wannan cuta?
To Malam Ɗahiru, mun ɗauki alƙaluman nan na yau ne da misalin ƙarfe 11 da minti 47 na safiyan yau ɗin nan Litinin. Kamar yadda alƙaluman suka nuna, duniya baki ɗaya waɗanda suka kamu da wannan cuta tun bullowar ita wannan coronavirus, yawansu ya kai 4,820,356. Sai mace-macen da aka yi, waɗanda suka mutu, yawansu yanzu haka ya kai 316,969. Sai waɗanda suka warke, yanzu haka yawansu ya kai 1,864,472. Sai kuma waɗanda ke ɗauke da ciwon a yanzu haka, in ka ɗebe waɗanda suka warke da waɗanda suka rasa rayukansu, yawansu yanzu 2,638,915. Sai waɗanda ke cikin magagin cutar a yanzu, su kuma yawansu 44,784. Sai ƙasashen da ke kan gaba na waɗanda ke ɗauke da cutar, har yanzu dai Amerika ita ke riƙe da wannan ragama da mutum 1,527,951. A Amerika, tsakanin jiya zuwa yau an sami ƙarin waɗanda suka kamu da cutar wanda yawansu ya kai 287. Sai kuma mutum biyu sun rasa rayukansu tsakanin jiya din zuwa yau a America. Wannan ya ɗan nuna ragowar na yawa adadin mutanen da ke mutuwa da ma waɗanda ke kamuwa a ita ƙasar ta America. Yawan yanzu waɗanda suka mutu a America 90,980 tun farkon bullan wannan cuta.
tun farkon
Sai kuma waɗanda suka warke a America ɗin kuma yanzu yawansu ya kai 346,389.
Sai ƙasa mai bi mata ita ce ƙasan da abin yake ta hauhawa yanzu sosai sosai, ita ce Rasha.
hauhawa Subhanallah.
Tsakanin jiya kawai zuwa yau, duk da ta ɗan rage dai daga matsayinta na dubu goma goma nan da take kawowa a kullum, yanzu tsakanin jiya da yau zuwa yau mutum 8,926 suka zama sabbin waɗanda suka kamu da ita wannan annoba.
Suka kamu da Subhanallah. Wato bayan ta rage adadin mutanen da suke kamuwa, ta ƙara ita kuma samun wani matsayi a cikin ƙasashen duniya waɗanda suke ɗauke da wannan.
Ta zama ta biyu yanzu.
Yanzu ta zama ta biyu.
Ma America.
Idan masu kallon mu za su iya tunawa, 'yan kwanukan baya haka tana shiyoyin na bakwai a duniya.
Yawa, to.
Yanzu ta gurguso, ta gurguso har ta zama ita ce ta biyu.
Tana hawa. Ta tura Spain ɗin yanzu.
Ta tura ƙasar Spaniya da su ƙasar Ingila da su ƙasar Faransa.
zo yanzu ita ce. Da Brazil.
Allah sauka.
Amin. To yanzu dai ita ce ta biyu da mutum 290,678. Sannan kuma mutum 91 suka rasa rayukansu tsakanin jiya zuwa yau a Rashan, wanda ya kawo adadin waɗanda suka mutu a can ƙasar yawansu ya kai 2,722.
A Rasha.
Sai waɗanda suka warke mutum 70,209. Sai Spain. A Spain yanzu haka mutum Spaniya, mutum 277,719 ne suka kamu da ita wannan cuta.
Wato ƙasar Spaniya.
Sannan kuma mutum 27,650 suka rasa rayukansu. Sai kuma mutum 195,945 suka warke a ƙasar ta Spaniya. Sai Birtaniya, wato United Kingdom kenan, inda mutum 243,695 suka kamu da cutar tun farkon bullanta. Sannan kuma sun rasa mutum 34,636. Sai Brazil. A Brazil yanzu haka mutum 241,080 suka kamu da cutar. Sai kuma mutum 16,122 suka rasa rayukansu. Sai mutum 94,122 suka warke. Sai ƙasa ta wadda ke bima Brazil ita ce Italy, wato Italiya kenan. A Italiya yanzu haka mutum 225,435 suka kamu da cutar, inda kuma mutum 31,908 suka rasa rayukansu. Sai kuma mutum 125,176 suka warke. Sai ƙasar France. A France yanzu haka mutum 179,569 suka kamu da cutar. Sai mutum 28,108 suka rasa rayukansu. Sai kuma mutum 61,213 suka warke. Sai ƙasar Germany. A ƙasar Germany yanzu haka mutum 176,651 suka kamu da cutar.
Wannan cutar.
Sai mutum 8,049 suka rasa rayukansu. Sai kuma mutum 154,600 suka warke.
Ba Malam Abubakar, ba ƙasar Germany ba ce na ji hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta maida ta ba da sanarwar cewa Bundesliga.
A Bundesliga ba?
Har ma an dawo ma.
Sun ce za An dawo.
Sun dawo wasannin da ake yi na ƙasa.
ya wasannin su na ƙwallo.
A Jamus ɗin.
A Jamus.
Jamus, eh. Sai kuma yanzu haka, kamar yadda muke faɗi kullum, da Turkiya da Iran, yanzu waɗanda suka kamu da wannan cuta yawansu ya wuce 100,000 kowace.
Da yake mafi yawanci muna ɗaukar ƙasashen da suke da adadin mutanen da suka kamu da cutar wanda ya zarta mutum 100,000 ne. So yanzu da ƙasar Turkiya da ta Iran duk sun samu.
Iran.
Kafin mu tayi nahiyar Afirka, bari in na ga Malam Ibrahim yana ta rubutu.
To madalla.
Me za ka ce dangane da musamman waɗannan yadda waɗannan ƙasashen ka gogoriyo da yadda cutar take aka ɗan samun ga alama akwai sauƙi za mu iya cewa?
To ai shine nake so in ce alhamdulillahi. Dama ina so in ce idan ka dubi yanda wato wannan cuta ta yi ta ta'azzara ƙasashen duniya, to bisa ga alƙaluman da aka bada a yau, da alamu akwai sauƙi in baicin ƙasar Rasha.
Ko ita ma da ɗan sauƙi.
Eh, da ɗan sauƙi, amma irin yadda ta yi sauri har ta ɗauki wato matsayi na biyu a duniya in bayan ƙasar Amurka, to za ka ce ita har yanzu tana fama Da yaƙi da wannan cutar fiye da yadda sauran ƙasashe suke. Kuma wannan abin jin daɗi ne ganin irin yadda ita wannan cuta ɗin take ɗan sassautowa, dangane da musamman yadda mutane suke mutuwa a sabili da ita wannan cuta. Idan ka dubi adadin mutanen da suke mutuwa a Amerika, yanzu abin ya sassauto.
Tsakanin jiya zuwa yau mutum biyu ne.
Yauwa, to ka gani.
Inda aka saba samun mutum 500, 400, 300.
Har 1000 ma an samu.
Kwarai da gaske.
To yau gashi a ce Mutum biyu.
mutum biyu.
Kaga wannan abin alfahari ne, abin jin daɗi ne ƙwarai da gaske, kuma abin godiya ne ga Allah saboda ya yi ma bil'adama sassauci game da ita wannan cuta. Sannan in ka dubi ƙasashen na duniya ma, za ka ga cewar kamar irin abin nan da ake cewa me idan amarya bazawara ta yi aure, kaman kakkaɓa gara, kaman kakkaɓa gara ne ake yi a
Ai Malam Abubakar bai sa abu da haka magana.
Haba.
Ba da amfani yin sani.
To gaskiya wato cutar kamar yanzu kakkaɓa gara take yi, ganin irin yadda wannan ƙasashen duniya da suka fuskanci bala'in ita wannan cuta yanzu suke ta samun sauƙinta, ake ta samun sauƙin mace-mace, ake ta samun sauƙin kamuwa da ita, ake ta kuma samun saurin warkewa daga ita wannan cuta. Wannan wata maslaha ce Allah Ubangiji wa Ta'ala a cikin ikon shi ya ga damar yi ma bil'adama. Kuma da fatar bil'adama zai koyi darasi akan wannan abu, ya san cewa Allah shi ke yi a lokacin da ya so, kuma shi ke da hikimar ɗauke ma bawan shi wata lalura idan ta faru gare shi. Yauwa, sannan idan ka dubi ainihin ita ƙasashen Iran da Turkiya, su duk da an ce abin nasu yana ta ƙaruwa ne ko kuma sun shigo cikin jerin ƙasashen Amma wannan, yauwa, wannan 100,000 ɗin da suke ya sun daɗe akan So kaga abin dai ba
Amma dai sun daɗe cikin ƙasashen. Sun daɗe ƙwarai.
Da sauƙi.
Da sauƙi. In ka dibi ma irin ita ƙasar Germany, a ce an dawo irin gudanar da wannan wasan, kaga za a iya cewa an samu sauƙi ƙwarai da gaske.
Abun nan an samu sauƙi. Kuma muna fatan Allah Ubangiji wa Ta'ala ya ƙara ba mu sauƙi a kan wannan abu. Sai dai batun da yanzu kuma yake tasowa shine an ce akwai wata cuta kuma da ta fito wadda take kama ƙananan yara, musamman a Amurka da Burtaniya, wadda ƙananan yara suke kamuwa da ciwon ƙuraje kuma suna mutuwa. To yanzu masana suna nan suna magana cewa shin ita wannan cutar tana da alaƙa da ita wannan cutar mashaƙo ko babu? Binciken da ake yi kenan a halin yanzu domin gano wannan cutar da ta ɓullo yanzu, wadda take kuma kisan ƙananan yara bila adadin, musamman a ƙasashen Amurka da Birtaniya. Wasu likitocin sun ce wato abu tana da alaƙa da ita wannan coronavirus, wato cutar mashaƙo. Wasu kuma sun ce a'a, wata annoba ce daban Allah kuma ya aiko da ita. Saboda an gwada yaran da suka ɗauke da wannan cutar, an gano wasu suna ɗauke da ita ƙwayar ta mashaƙo, kuma wasu ba su ɗauke da ita. Hatta ma wasu da suka mutu an bincika, wasu ba su ɗauke da ita kuma wasu suna ɗauke da ita. Amma dai borarrai ne suke yi ma ƙananan yara, kama tun daga na goye har ya zuwa 'yan shekara 12 haka.
Kuma ka san cutar mashaƙo ai daman tana shigowa ne in ta ga jikin mutum, ƙarfin jikin, garkuwar jikin mutum Ƙasa.
ya yi ƙasa. Kwarai da gaske.
To kaga kila in suka kamu da wannan kurajen sai ita ko mashaƙo ta shigo sai ta
Ba mamaki. Ka san ma an ce mutanen da suke fama da cutar ciwon suga, da masu fama da cutar hawan jini, da masu fama da cutar ciwon hanta, da masu fama da ciwon sun fi yawan kamuwa da wannan cuta, kuma ta yi masu illa.
ƙoda,
Wannan shine dalilin da ya sa likitoci ma suka ba da shawarar mutane su ɗan dinga shan ƙwayan nan ta vitamin C, wadda ake ganin tana ƙara ƙwari ko kuma ƙarfin garkuwar jikin mutane. Saboda idan ita wannan cuta ta shiga, kowace irin cuta ce ta shiga cikin jikin mutum, idan garkuwarsa Ba ta da ƙarfi, to ta fi shiga cikin jikin, kuma ta fi yin illa ga jikin mutum da bil'adama da ma rayuwar shi. Wannan shine labarin da ake yi a halin yanzu dangane da waɗannan ƙananan yara a waɗannan ƙasashe.
To madalla, Malam Ibrahim. Malam Bakar, bari mu sake koma gare ka don jin abin da ake ciki a nahiyar mu ta Afirka.
To sai nan nahiyar Afirka, yanzu haka cutar nan ta buge ta kama mutum 84,521, a inda kuma mutum 2,759 suka rasa rayukansu a faɗin nahiyar baki ɗaya. Sai kuma mutum 32,515 sun warke. Wayanda ke ɗauke da ciwon a yanzu haka, in ka ɗebe wayanda suka rasa rayuka da wayanda suka warke, yanzu yawan su mutum 49,000 ne da 322. Sai ƙasashen da ke kan gaba a nahiyar ta Afirka, ita kuma har yanzu Afirka ta Kudu, wato South Africa, ita ke kan gaba da mutum 15,515. Sai Egypt, wato Masar kenan, inda mutum 12,229 suke ɗauke da cutar ko kuma suka kamu da ita tun bullowarta. Sai Algeria, mutum 7,019. Sai Morocco, mutum 6,870. Sai kuma Najeriya, inda mutum 5,955 suka kamu Da 59 suka kamu da ita wannan cuta.
da 59. To madalla, Malam Abubakar. Masu kallon, yanzu kuma lokaci ne da za mu tafi takaitaccen hutun rabin lokaci. Idan mun dawo za mu ci gaba daga inda muka tsaya a cikin wannan shirin. Musamman za mu leƙo gida Najeriya domin jin halin da ake ciki da kuma muhimman batutuwan da za mu tattauna a cikin wannan shirin. Kamun nan sai a dakace mu.
Shin mantaleta zai iya yi maku maganin cutar coronavirus? Kila kun ga wani bidiyo wanda yake zagayawa wanda shugaban ƙasar Gini Alpha Conde ya shawarci mutane da su rinka shafa mantileta a hanci, sannan kuma su rinka shan ruwan zafi, inda yake ikirarin cewa yin hakan zai masa maganin cutar coronavirus. Amma wannan ikirari nashi sam ba gaskiya ba ne. Masana a harkar lafiya sun ce yin hakan ba za ya iya yi maka maganin cutar coronavirus ba. A irin wannan lokaci mu tabbatar cewa muna sauraron shawarwarin masana a harkar lafiya domin kula da lafiyar jikinmu. A wasu birane ana zaune a cikin gidaje domin gwamnati ta sanya dokar hana fita. Akan samu matsaloli tsakanin ma'aurata saboda irin zaman da ake yi. Mu tabbatar cewa muna ba wa juna tazara da kuma damar keɓancewa domin kula da al'amuransu ba tare da mun tunzura su ba. Ramadan Mubarak, mu haɗu a bidiyo na gaba.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa hutun takaitaccen rabin lokaci. Kada dai a sha'afa, ana tare da shirin yaƙi da cutar mashaƙo, shirin da tashar gidan talabijin ta Standard Voice, wato SVTV, ke ɗaukar nauyin kawo muku a kowace rana domin faɗakar da ku da kuma ilmantarwa, musamman dangane da halin da ake ciki akan wannan annoba ta COVID-19. Kamar mu tafi hutun takaitaccen rabin lokaci, kun ji halin da duniya take ciki, musamman da nahiyar mu ta Afirka. Yanzu kuma lokacin da za mu tsallako gida Najeriya domin jin halin da ake ciki. Malam Ibrahim, kwana biyu baka leƙo mu ba, yau ka leƙo mu, masu kallon mu sun yi kewarka.
Gaskiya ne.
To wani hali ake ciki a Najeriya yau?
Dahiru, yau dai ranar Litinin 18 ga watan 5, wato shekara ta 2020, an wayi gari Najeriya ta samu adadin mutanen da suka kamu da wannan cuta tsakanin jiya zuwa yau mutum 338 su ne sabbin kamuwa da wannan cuta a Najeriya, wato mutum 338. Kuma ga yadda ƙididdigar ta kasance, wato jihar Legas tana da mutum 177, jihar Kano tana da mutum 64, jihar, ko kuma in ce birnin tarayya na Abuja, yana da mutum 21, jihar Rivers tana da mutum 16, jihar Filato tana da mutum 14, jihar Oyo tana da mutum 11, sai kuma jihar Katsina wadda take da mutum 9. Sannan Idan aka haɗa jimlolin gaba ɗaya na adadin waɗanda suka kamu da cutar ta mashaƙo tun daga farkonta har ya zuwa yau a Najeriya ya kai mutum 5,959.
a Najeriya,
Sannan kuma mutane 1,594 ne suka samu waraka bayan da suka kamu da ita wannan cuta, kuma tuni har an sallame su sun koma gidajensu sun haɗu da iyalansu. Sai kuma mutum 182 su ne suka rasa rayukansu tun lokacin da ita wannan cutar ta mashaƙo ta shigo Najeriya kawo yanzu. Ga kuma jihohin da suke kan gaba wajen kamuwa da ita wannan cuta kamar haka. Jihar Legas ita ce ta ɗaya, wadda take tana da mutanen da suka kamu da wannan cuta mutum 2,550. Sai jihar Kano wadda take da mutum 829. Sai kuma babban birnin tarayya na Abuja wadda ke da mutum 418. Akwai kuma jihar Katsina, ita take bi ma Abuja da mutum 248. Sai jihar Bauchi wadda take da mutum 215. Sai Borno ita ma 215. Sai jihar Jigawa mai 201. Sai jihar Ogun wadda take da 145. Sai kuma jihar Kaduna wadda take da 142, da kuma jihar Gombe wadda take da mutum 126. Sai jihar Zamfara wadda ita take matsayi na 14 a jerin waɗanda suka samu wannan cuta ta shiga jihohinsu a Najeriya. Kuma adadin mutanen da suka kamu da wannan cuta a jihar ta Zamfara mutum 74 ne. Kuma tun ranar Juma'a kawo yanzu ba a samu wani mutum da ya kamu da wannan cuta ba a jihar ta Zamfara. Kuma wannan ya nuna cewar a Najeriya ɗin ma, alhamdulillahi, kamar yadda muka yi bayani a ƙasashen duniya, ana samun sauƙi saboda ga alamu su masu wannan bincike sun ƙara samun kayan bincike na yadda za a gano waɗanda suke ɗauke da wannan cuta ta COVID-19. Sannan kuma an ƙara samun hikima wajen wato kange mutane, ko kuma in ce kange mutanen da aka yi na 'yan makonni ya sa wannan cutar yaɗuwarta ta daƙile, wato ba a ci gaba da yaɗa ta ba a lokacin da aka kange mutane.
Wannan zaman gidan
ko kuma in ce wannan zaman gidan ya yi tasiri wajen bazuwar ita wannan cuta a Najeriya. Sannan kuma wannan ya haifar da kace na ce tsakanin hukumomi a Najeriya din, inda ma yanzu wasu gwamnonin ma suna kan kujerar cewa ba su ma yadda da akwai ita wannan cutar ba. Sannan kuma wasu hukumomi da dai fitattun mutane suna wato tutsu game da magana cewa akwai ita wannan cutar ma a Najeriya.
Hadda ma'aikatan asibiti.
Hadda ma'aikatan Yawwa, su ma suna maganar cewa ba su ma dai yadda da akwai cutar ta mashaƙo ba.
kiwon lafiya.
Ma'ana a taƙaice an siyasantar da wannan batu na cutar mashaƙo a Najeriya, yayin da hukumomin ƙasar, musamman hukumar da ke kula da daƙilar da ita wannan wato cututtuka ta Najeriya, NCDC, da ma'aikatar kula da kiwon lafiya ta ƙasa, da kuma kwamitin da shugaban ƙasa ya naɗa wajen ganin an daƙilar da ita wannan cuta ta COVID-19 a Najeriya, suke gaba-gaba ta cewar akwai wannan cuta a Najeriya. To yanzu sun fara samun tutsu daga wasu gwamnoni na Najeriya cewa ba su yadda ba, tun ma ba gwamnan jihar Kogi ba da gwamnan jihar Taraba, wanda shi kwata-kwata ma yanzu ya kori duk ko kuma ya sallami duk wanda yake wurin da ake keɓe da shi a jihar ta Taraba. Haka ma shi ma gwamnan Jigawa ya ce shi ganin yake bai yadda da akwai wannan cutar ta COVID-19 ba a jihar shi. Saboda haka gwamnoni da dama yanzu suna nan suna tunanin cewa ita wannan cutar ma dai babu ta a Najeriya, illa dai wata alloba ce ta shigo wadda aka kasa gano wace irin alloba ce. Wannan shine.
To amma ni abin da nake gani, Ɗahiru,
Na'am.
ita na'urar nan shin tana ƙarya ne ko ya ne?
To Malam Ibrahim, da yanzu abin da ya kamata a ce shirinmu na gaba ya kamata mu nemo wani jami'in kiwon lafiya ya yi mana bayani dangane da wa'anga kacce ni ce da ake yi.
Masani. Saboda Malam Abubakar, abin akwai mamaki, akwai ɗaure kai. Tunda kaga jihar Kogi har yanzu ba a ce ga mutumin da ya kamu da wannan cuta ba. Kuma shi gwamnan ya dage kan cewar babu ita wannan. Wannan shi yasa kamar yadda na faɗa ɗazu cewa gwamnan Taraba ya ce babu ma cutar a jihar shi, duk wanda ma suke keɓe duk ya sallame su.
Akwai wani shugaban ƙasa da aka ce an gwada shi, an sa wannan tsinken da ake sa a hanci, aka ciro, da aka zo sawa sai ya ce to a bashi tsinken, sai aka je aka sa a cikin gwanda. Aka maido masu jami'an kiwon lafiya na ƙasar can. Sai aka zo aka ce yana da corona, sai ya ce to a gwanda ya sa ba. To kaga da irin waɗannan maganganu su suke sa mutane na cewa ba a yadda da ma ita wannan cuta da gaske ake.
To ni dai gaskiya wannan nawa tunani ne. Gaskiya ni na yadda akwai wannan cutar. Kuma ita wannan cutar gaskiya tana lahani, tana illa ga al'umma. Domin ai ƙasashen duniya ɗin nan da suka fito suna ta faɗin mutanen da suka mutu a ƙasashensu. Ai bature ba zai zauna ya ma ƙarya ba akan abin nan. Kuma shi bature duk abin da zai yi zai auna shi. Kuma ba yiwuwa a ce a'a mu kaɗai ne Najeriya aka keɓe a ce wannan cutar ba ta shigowa Najeriya. Ka gane? Saboda haka akwai dai cutar, amma ta yiwu akwai kuma wasu cututtukan da suke sarke. Alal misali,
Na ga wata hira da aka yi da wasu ƙwararru na kiwon lafiya, inda suka ce guba ce aka saki a duniya, ba wai wannan cutar da ake cewa ba ne, akwai ta, amma sunanta guba ba corona virus ba.
Kamar ma in na kalli hirar ni ma ina ganin sun faɗi cewa guda biyu Sun ce za su sake yin wata tattaunawa ta musamman wadda za su faɗi dangantakar da akwai tsakanin ita wagga cuta ɗin da kuma wannan tauraruwar ta
inda professor guda biyu, yawa shi. G5.
5G, wadda sun ce akwai alaƙar da su nasu bincike ya nuna masu akwai akwai fasaha ta 5G.
cewa ita wannan fasaha ta
Amma ko su sun yadda fa akwai wata cuta da ke kewayewa cikin duniya a yanzu.
Sun yarda da cewa akwai, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Sai dai sun ce guba ce ba cuta mai rai ba.
To ni na yadda da wannan. Sannan kuma a Najeriya gaskiya akwai illa ta zafi, saboda bana an yi zafi
sosai.
Sosai.
Har na tashin hankali.
Ƙwarai kuwa.
Wallahi mutane da yawa sun sha gaya mani cewar in sun shiga ɗaki sai su ji kamar za su sukewa saboda tsananin zafi.
sosai Ina cikin wayannan mutanen.
Sai sun fito waje. To ai ni ma ɓoyewa ne na yi.
Ai shi yasa masu kallon mu kwana biyu sai sun ce mun ce to shige.
Eh, ka gane, Ni ma ɓoyewa ne don sau da yawa na sha shiga ɗaki sai in ji kawai sukewa zan yi.
Sosai.
Sai na fito waje sai in ji sauƙi, in ji iska yana shiga ta. Kuma ka san ko a jihar Yobe ne ko Gombe aka ce wato ma'aunin zafi ya kai digiri 50.
Subhanallah.
To ka duba ma'aunin zafi ya kai digiri 50.
Kamar wani labari da ake bamu shekaran jiya cewa a birnin Kebbi da wasu yankuna na Sokoto, saboda tsananin zahin da akwai, mutane ne ke sana'a sai su so kankara, su samu roba irin wagga da ake wankan jarirai mai girma, sai su sa ciki su zuba ruwa, sai ka zo ana ɗiba da kofi ana watsa ma ana watsa mutum, kana bada wani abu, kana bada kuɗi.
Tana narkewa, ana watsa ma, ka ji sanyi.
Kaga duk wannan tsananin zafin ne.
Kaga saboda tsananin zahin ne.
To tsananin zafi ne. To shi zafi bai yi ma bil'adama da sauƙi, nan take yake kashe mutum.
Sosai.
Saboda haka ko da akwai ita wato wata alloba, akwai ainihin ita cutar ta mashaƙo, sai dai watakila ba ta kai irin yawan da ake tunanin
Akwai. Ba ta
ake tunani ba.
ake tunani ba.
Ake tunani.
Sannan akwai wannan cuta ta zafi, kuma akwai wata cutar kamar yadda Malam Abubakar ya yi bayani cewa ita ma tana bazuwa, tana yawo a duniya. Don haka babban abu dai shine hukumomi su sani cewar hakki ya rataya a kansu na tashi tsaye a yi bincike a gano shi menene abubuwan da ke faruwa, sannan waɗanne irin matakai ya kamata a ɗauka na gaggawa domin kare Bil'adama daga cutuwa daga waɗannan cututtuka, saboda haƙƙin kare rayuwa da lafiya da dukiyoyin jama'a ya rataya a wuyan hukumomi gaba ɗayansu.
To madalla, Malam Ibrahim, yanzu ka san mun yi alƙawalin cewa a cikin wannan shirin za mu duba ci gaban da aka samu sanadiyar bullar wannan cutar ta coronavirus ko kuma COVID-19, musamman a ɓangarorin kimiyya da fasaha da kuma kere-kere. Na san kuma ka duba mana wannan batun, sai mu ji daga gare ka wani irin ci gaba ne ka hangi cewa an samu, wanda mun yi alƙawalin cewa daga gobe kuma za mu duba a ɗayan ɓangaren mu gani a waɗanne irin ƙalubale ne ko kuma illa ce wannan annobar ta yi wa ƙasashe, musamman ƙasashe matalauta a duniya. Yau za mu fara da ci gaban da aka ganin an samu.
To kamin in shiga cikin wannan bayani ɗin, akwai sanarwoyi guda biyu waɗanda muke ganin suna da muhimmanci, Malam Abubakar. Na farko ta fito daga hukumar wato 'yan bautar ƙasa, inda ta ce waɗanda ke shirin tafiya wurin bautar ƙasa to su ɗan saurara, saboda bata ma sa ranar da za su tafi ba. Sannan waɗanda suke orientation camp an ka sallamo su,
waɗanda ke cikin gari.
Waɗanda ke cikin gari su ma bata sa ranar da za ta ce su dawo ba don su iyar da training ɗinsu a camp ɗin. Saboda haka ta dai ce su mutane masu aikin bautar ƙasa ɗin waɗanda suke hutu a halin yanzu da kuma waɗanda suke da niyyar za su tafi, su saurara tukun, nan gaba za ta ba da sanarwa. Amma dai ga alamu kamar bayanin da shi babban darakta ɗin na NYSC ya yi, ya ce ba nan kusa ba. Yawwa. To sai kuma wata sanarwar duk dai ta shafi harkar ilimi, wadda ta hito daga hukumar shirya jarabawa ta NECO, inda ta ce tana nan tana ƙoƙarin shirya jarabawa ga 'yan, wato 'yan SS3.
Wato ɗaliban da za su ƙare bana.
Za su ƙare sakandare.
Za su ƙare sakandare bana. Tana nan tana tunani yadda za ta shirya don kada abin ya shafi maganar tafiyar su zuwa university. To waɗannan su ne sanarwoyi guda biyu waɗanda muke ganin suna da mahimmanci mu yi su.
Kuma ita hukumar ta ce in aka zo wannan jarabawa ma, tun da yanzu yara duk suna gida, za a samu sauƙi na yaɗuwar wannan cuta, domin akwai azuzuwa, akwai manya-manyan ɗakunan karatu a makarantun. Ka gani ana iya sa yara.
Kasancewar babu sauran ɗaliban makaranta, za a iya Nisance zama kamar yadda hukumomi suke ba da shawara.
Ba cunkoso. To waɗannan su ne dai sanarwoyin da muke da su. Sai kuma tambayar da kai ta irin ci gaban da aka samu a sabili da ita wannan cuta, to suna da yawa. Ka san an ce kowane irin al'amari yana da gaba da bayan shi. Kamar yadda wannan cuta take da illa, to ta kuma haifar da waɗansu abubuwa na ci gaba a duniya, musamman a nahiyar mu ta Afirka, tun ma ba Najeriya ba. Na farko, ta sa mutane hamzari wajen tunani ta fannin kimiyya da fasaha da kuma ƙere-ƙere. Alal misali, kaga jami'ar wato nan Gusau, FUG, gwamnatin tarayya FUG, sun ƙirƙiri abin da ake kira wato
Jami'ar gwamnatin nan Gusau.
hand sanitizer.
Hand sanitizer.
Wato man wanke hannu.
Man wanke goge.
Kamar irin wannan.
Wannan wanda sun ka ba gwamnatin jihar Zamfara a madadin gudunmuwarsu wajen yaƙi da ita wannan cutar. To sai kuma ita ma Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da take Sokoto, ita ma ta yi irin wannan sanitizer ɗin ta ba da gudunmuwa. Sannan akwai kuma Jami'ar Science and Technology ta Kano wadda ke Wudil, ita ma sun yi wannan hand sanitizer da kuma na'urar gwada zafin jikin mutum.
Wannan irin wanda ake fuska haska.
Wanda haskawa domin a gano irin zafin da ke cikin jikin mutum. To baicin shi akwai wurare da yawa irin su Kaduna, irin su Rivers, irin su Anambra, irin su Bauchi, duk daga masu yin face mask irin wannan, sai masu hand sanitizer, Sai kuma masu
Har na'urar ƙara numfashi ɗin ma, ventilators, akwai waɗanda suka ƙirƙiro su.
na'urar ƙara numfashi ta ventilators. Akwai kuma waɗanda suka yi irin abin da ake ce ma PPE, wato personal protective equipment, kayan da mutum ke sawa domin kare kanshi daga kamuwa da wata cuta, irin wadda mutane suke sa.
Wannan kayan da ake sa. Shine aka ce ana sayan kowane set 20,000.
Yawwa.
Kuma da an gama aikin ranar ake tuɓiya a ƙona shi.
A ƙona shi. To wurare da yawa sun fancama, sun azama, sun yi waɗannan abubuwa ɗin da dama. A sabili da wannan kasuwa ta buɗe ta waɗannan abubuwa ɗin gaba ɗaya.
Malam Ibrahim, na yi tsammanin za ka yi ma masu kallon bayani cewa ko a nan Standard Voice na ga ka ɗan haɗa naka sanitizer wanda kai haɗa shi da kanka.
Kaina.
Ka da ka gabatar
Yana da kyau a gabatar da masu kallon mu. To waya kake haɗa ga man wankunan hannu?
To shi Dai wannan man wanke hannu da nike yi ni, ka san fa ba a ba da fasaha kyauta.
To amma yau ga shirin manufa ta faɗakarwa da kuma ilmantarwa. To watakila cikin matakan da za mu haɗa mutane ne sai mu ba su wangana a matsayin wata gudunmuwa.
Ko kuma kila yana son mai girma gwamnan jihar Zamfara, shi Dr.
Dr.
Bello Muhammad Matawalle ya zo ya ce to muna odan kaza, mu gani ko za ka iya haɗa mana wannan.
Matawalle. To ya ce in ya ce zai yi, to zan ba da bayanin yadda ake.
To yanzu dai mun tallata ma, idan aka samu waɗanda suke bukata man sanitizer, to sai a tuntuɓi Standard Voice Television, wanda
To ba da
Musamman ofishin
yake shi ofishin shugaban, shi da kanshi yake haɗa abin shi.
To ka san dama ita Najeriya, abin da ke cutuwanmu rashin ba mu tarbiyyar nacewa ga yan abubuwan da suke amfaninmu, wato ma'ana ragganci tsatsan shi. Ka san ba don zan ba wai na yi ba ne don in ɓaci Ingila, amma irin tarbiyyar da Ingila ta ba Najeriya tarbiyya ce ta ragganci. Saboda in ka tafi Ingila, akasarin mutanen da suke aiki a Ingila za ka gano ba 'yan Ingila ba ne. Su ka basu da iko da cin mulki.
kawai
To irin wannan irin tarbiyyar ne da ta bamu a nan Najeriya, domin ɗan Najeriya ka bar shi da gadara da iya magwai da son ya ji daɗi da ji da kai.
irin halinmu kenan mu ma yanzu ƙwarai kuwa. Da ji da kai da nuna isa.
To amma maimakon ya dage ya yi abin da duniya za ta amfana, shi karan kan shi ya amfana, to nan ne matsala.
Gashi an ce muna da santocin nan na bincike.
Alal misali, Muna da cibiyoyin bincike 360 a Najeriya.
360.
360 muke da su a Najeriya. To da Najeriya za ta ce kowace cibiya sai ta ƙirƙiro abu guda wanda za fasaha wadda Najeriya da duniya ga baki ɗaya za ta yi wato alfahari da shi. To da ina tabbatar maka da Najeriya ba mu buƙatar komi a ƙasashen duniya.
Sosai kam.
Sannan ƙasashen duniya za su dinga bin mu wajen yin nemo abu. Alal misali, a ce cibiya guda ta zamanto ta yi irin wannan man goge hannu ya zama mai ingantacce wanda ko ina aka kai shi a duniya
Man wanke
zai yi aiki.
Sannan idan ta yi a inganta shi, dukkan hanyar da za a bi a bi a inganta shi, ya zamanto ana yin shi a Najeriya ba sai an fita waje ba.
Ana fita da shi.
Sannan a ce wata cibiyar ita kuma ta shahara wajen yin wannan abin. Duk haka inda za a ce za a yi su.
Wannan akan COVID ma kenan kawai.
Akan COVID kenan.
Sannan wasu za su iya yi kuma akan wasu abubuwa
Kwarai da gaske.
Kwarai, ƙwarai da Kwarai.
Kwarai da gaske. Gashi an ce ventilator ɗin nan da yake da tsada, wanda kwanan baya mun yi magana cewa America tana son a yi mata ventilator 1000, sai da ta nemi izini daga majalisar dokokin ƙasar domin a yi.
Guda 1000, don tsadan
Sannan aka ba kamfanin motoci, kera motoci na GMC ya yi masu guda 1000 ɗin.
To yanzu gashi 'yan Najeriya suna yi.
To gashi 'yan Najeriya suna yi. Abin da ake sai da wannan ventilator ɗin, ina ji ko ba, na manta da Yana da tsada ƙwarai da gaske, wanda Najeriya karan kanta abin da ta mallaka guda 50.
Yana dai da tsada. Sosai. Kaji ko? To ga yanan yanzu yaranta suna yi.
To gashi nan a ce jami'o'i da wasu cibiyoyin bincike da ma wasu waɗanda su ba hannun gwamnati suke ba suna yin wannan abun.
Maimakon a ce hukumomi su zo su ƙara musu ƙwarin gwiwa domin a samu ci gaba, a'a, haka za a bari tunanin da fasahar da kimiyyar da hazaƙar duk ta lalace.
har lalace mai Sosai.
Mutum wanda ma yake da hazaƙar ma ya shiga cikin wani mawuyacin hali wanda Allah ya kiyaye. Don haka
Ka san wannan tauraron na'urar da ake harbawa zuwa tauraron ɗan adam wanda ake kira rocket.
Rocket, eh.
Ɗan Najeriya ya yi mai amfani da mai yanzu wanda zai tashi daga nan duniyar mu ya tafi duniyar wata.
Duniyar wata.
Ɗan Najeriya ne ya yi wannan hikimar da zai sa jirgin sama ya sauka akan jirgin ruwa ba tare da ya yi irin gudun nan da jirgin sama yake.
Wato saukar angulu.
Yawa, kamar kuma jirgi mai gudu in ya zo da ya sauka sai ya tsaya kawai.
Ka gani?
To ɗan Najeriya ne wannan na'urar da ke riƙe jirgin da kuma in jirgin ya zo tashi ya tattara ƙarfin tashin shi ba tare da ya yi wannan gudun ba, sai ya ɗaga kawai ya tafi.
Ka gani?
Duk wannan aiki ne na 'yan Najeriya.
Yawwa.
Amma ba a taimakawa wanda
ba a ƙarfafa musu gwiwa.
Watakila daga ƙasan ne. Sai ka isko idan mutum ya zo da ɗan binciken shi, ya kamata a taimaka mashi ya samu ya fasaha tashi ta yi amfani ƙasa gaba ɗaya, sai an hisa a ba da kwangila a tayi waje a sau.
Daga ƙasan
Kwarai da gaske. Sannan kuma in ka gane sai in ka duba za ka ga cewar wani ne fa kawai don baƙin ciki zai tsaya akan abin ya ce ba za a yi ba.
Sosai. Kamar maganar maganin corona nan ne da muka yi da aka ce a je Madagascar a so.
Ga sunan Najeriya sun yi ta tallatawa.
Nan akwai 'yan Najeriya wanda suka yi ta tallata cewa su suna
Ba su ma son kuɗi, a kawo musu patient ɗin su yi treating ɗin su kyauta, wato su ba su magani amma kyauta, amma an ƙi.
Amma an Ka gani?
Wannan abubuwa gaskiya yana da buƙatar a yi gyara a Najeriya, hukumomi su tashi tsaye, kowa ya yi tsakanin shi da Allah, saboda ba daidai ba ne a ce ka faɗi Allah ga baki amma ba shi a zuci, ba daidai ba ne. To sai kuma wani batun na gaba a Ɗahiru, wanda aka ce gwamnatin tarayya ta kai tallafinta ga gwamnatin Kano dangane da agazawa mutane game da halin da suke ciki. Wato an kai ton 5,318 na kayan abinci wanda suka hada da mota 10 ta shinkafa, ko tirela in ce ko?
Tirela.
Tirela 10 ta shinkafa.
Wanda yake duk tirela tana ɗauka kimanin buhu 600.
600.
Yawwa, da kuma ton 2,438 na masara, da kuma ton 1,880 na gero, da kuma ton 900 na me kenan, wake ko?
Wake.
Yawwa. To sai kuma wato waɗannan kayayyakin duk gaba ɗaya, mota ko in ce tirela 139 su ne aka hannunta ma gwamnatin jihar Kano, in ji ministar kula da walwalar jama'a ta Najeriya, Hajiya Sadiya Umar Farouq, a birnin Kano. To Malam Ɗahiru, ka ji ainihin batutuwan da muke da su.
Malam Ibrahim, wannan gudunmawa da aka kai, Malam Ɗahiru, zuwa Kano. Kamata a ce mun ji abin da ita Sadiya, da yake minista ce daga nan Zamfara aka ɗauke ta. Wato babban inda take wakilta a Najeriya jihar ta, jihar Zamfara. Amma lokacin da aka ba da wannan gudumawa na jihar Zamfara, duka duka abin da muka ji tirela ko uku ne?
Tirela uku.
Tirela uku.
Yawa, na shinkafa kawai kuma. Kaga dubu ɗari ai
Dubu ɗari da
1,800.
Da tamanin. Eh, ko? Ɗari da
Buhu 600 shida gida uku shine
1,800.
Da ɗari takwas. To kaga iyakan abin da aka kawo kenan. Ya kamata, ba wai mun ce ta yi son kai ta ki sauran jihohi na Najeriya ba, amma ya kamata tunda da aka yi ƙididdiga wanda ma'aikatar ta yi, an nuna cewa Zamfara ita ce ke can ƙasa a ƙarshe cikin talauci a ƙasar nan. To amma kuma da aka tashi ba da wannan abin, bayan abin bai zo ba cikin lokaci, da ya tashi zuwa sai zo ɗan kaɗan, duka duka iyakan tirelolin kenan.
To amma
ni ina ganin in gwamnati za ta yi magana irin wannan, ya kamata a ce gwamnatin jihar Zamfara ta fito ta nuna rashin jin daɗinta ga yadda ake irin wannan abu. Ya kamata idan an ce akwai talauci a wuri, to a kula da wannan wurin. Yanzu haka an nuna cewa akwai talauci a jihar Zamfara. Kamata in gwamnatin tarayya za ta kawo gudumawa, to jihar Zamfara ta zama cikin waɗanda aka kula da su sosai sosai. Ɗaya daga cikin dalilan da suka ba da na kaiwa Kanan nan shine akwai jama'a da yawa a Kano. To duk da babu mutanen da yawa a Zamfara kaman Kanan, Akwai dai talaucin a Zamfaran fiye da yadda Kanon kuma suke cikin talauci.
Kano.
Kaga akwai buƙatar a yi wannan taimako a kawo Zamfara, mutanen Zamfara su amfana.
Haka ne. Watakila tana gudun kada a ce ta yi son kai ne.
Kowa yana son kai a yallaɓai, domin yanzu aka ce za a ba da manya-manyan kwangiloli, ka duba ka ga yadda akalan gwamnatin tarayya ke karkatawa zuwa jihohin kudancin ƙasar nan fiye da jihohin arewacin ƙasar nan.
Najeriya.
To kaga idan suna da waɗanda ke wakiltansu ne, waɗanda suke kula da mutanensu.
Kwarai da gaske. To madalla, da fatar Allah ya sa a gyara, kuma Allah ya kawo mana sauƙin wannan annoba.
Amin.
Allah ya kare mu, shi kare dukkanin al'ummar Najeriya da duniya baki ɗaya. To madalla, masu kallon mu duka duka a nan za mu dakata a wannan shirin na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu, inda za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. A madadin bakin nawa, musamman shugaban wannan gidan talabijin, wato Malam Ibrahim Dosara, muna godiya ƙwarai da ka samu damar halarta wannan shirin a yau.
To madalla Ɗahiru, ina godiya. Masu kallon mu, a huta lafiya.
Muna kuma godiya ta musamman ga mai girma sakataren ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar Zamfara, Malam Abubakar Ahmad. Ranka daɗe, da fatar a sauka gida lafiya.
Madalla Malam Dahiru, masu kallon bisalam.
Masu kallon mu, a madadin sauran abokanan aikin nawa, ni da na gabatar, Ɗahiru Sama'ila Mafara, ke cewa sai gobe idan Allah ya kai mu, inda za mu kawo muku bayanai dangane da yadda wannan annoba ta yi illa ga ƙasashen duniya, musamman ƙasashe matalauta. Kamun nan nake cewa ku zama lafiya.
Astaghfirullah, astaghfirullah, mun tuba ya Allah, mun tuba ya Allah. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaye wannan annoba babba, coronavirus, ba domin mu ba. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaye wannan annoba babba, coronavirus, ba domin mu ba. Astaghfirullah.